Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri kuma daidai wannan lokaci mai albarka. Shirin Nahiyar Mu a Mako. Shirin Nahiyar Mu a Mako shiri ne, kamar yadda kuka sani, yana zuwa muku a daidai wannan lokaci kuma a kowane mako tare da abubuwa masu ban sha'awa, masu burgewa, wanda muke ƙoƙarin zaƙulo muku daga ƙasashe mabambanta a cikin nahiyar Afirka. Kamar inda kuka sani, shirin Nahiyar Mu a Mako ya ƙunshi shirye-shirye ne ta ɓangaren siyasa da tattalin arziki na ƙasashen Afirka. Wanda yau ma idan ba za ku yi ƙasa a gwiwa ba, za ku kasance da mu tare da manya-manyan baƙinmu kuma gwaraza akan abin da ya shafi siyasa da sanin tattalin arziki. Kamar inda yau shirin namu zai karkata akala shi ne wato akan abin da ya shafi tattalin arziki da kuma shugabanni. Shin abin da za mu so mu sani shi ne tattalin arziki da shugabanni, wanne ke kan gaba? Tattalin arzikin ƙasa dai, kamar inda muka sani, tattalin abu ne wanda shi ne rayuwar al'umma, kuma da shi al'umma suke ginuwa. Sannan kuma tattalin arziki shi ne ƙasa. Idan babu ƙasa, babu tattalin arziki. Idan kuma babu tattalin arziki, babu ƙasa. To wannan shi ne yau za mu karkata akalanmu. Idan ba za ku gushe ba, za mu kawo muku irin gwarazan da muke tare da su a gurin nan daga kuma ƙasashe mabambanta, wato ƙasar Nijar da kuma ƙasar Kamaru, wanda duka maƙota ne wanda suke tare da juna. Kafin mu shiga shirin ka'in da na'in, za mu so mu karɓi wannan saƙon, sannan kuma mu ji wani irin tsaraba wa'innan baƙunan namu suka zo da shi. Daga cikin baƙin namu shine akwai wato shi Abdulaziz Rabi'u daga Nijar kenan, tare da kuma shi Muhammad Ibn Muhammad Awwal tare daga nan Kamaru, sai kuma shi gogon naku Zakari Muhammad Sani, shi ma daga Kamaru, wanda insha Allahu za mu kasance da su a cikin wannan zauren. Mu tafi wannan hutun. To madalla, barkanmu da dawowa wannan fili mai albarka, wato filin Nahiyar Mu a Mako. Kamar inda kuka sani, makon da ya gabata mun zauna an yi badakala kuma an yi fashin baki akan abin da ya shafi siyasa, musamman ɓangaren Najeriya. Yau to gashi mun koma maƙociyanta, wato Kamaru da Nijar. A manya-manyan baƙi, muna muku barka da zuwa. Malam Zakariya, barka da zuwa wannan fili. Malam Muhammad, barka da zuwa.
Barka da zuwa.
To kafin ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, zan so in fara da na kusa da ni, wato shi Malam Rabi'u kenan. Amma Rabi'u, ka ji yau maudu'in namu akan inda ta ƙunso. Za mu tattauna ne akan abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa kuma da shugabannin ƙasa. Ma'ana irin tarnaƙi da tattalin arziki yake samu da shugabanni, ko kuma a ce shugabanni ne suke samar da tarnaƙin, ko a tattalin ne ke samar da tarnaƙin. Shine za mu so mu shiga a cikin shirin a wannan lokaci. To idan muka yi nazari ko duba da irin mulkin da aka baro a baya, kamar tun lokacin da karɓan 'yancin kai haka, kamar idan muka duba shugaba na farko a shi ɓangaren abin da ya shafi shi wannan kenan, shi Diori Hamani ko? To shi za mu duba kamar wani irin ci gaba ne Nijar ta samu ta ɓangaren tattalin arziki.
Kawai, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala Kamar shi gaskiya a ce tun lokacin shugaban ƙasa na farko zuwa yanzu, zuwa kamar shugaban da yake kan mulki yanzu, Muhammadu Isufu, an samu ci gaba na tattalin arzikin ƙasa.
wabarakatuh. Alaikum salam. Isufu
Saboda yanzu muka diba kamar tun lokacin ɗakin zuwa yanzu, in aka diba ana iya cewa tun lokacin ɗakin zuwa kamar shekaru nan da shekara 10 nan baya, kamar lokacin da ya zama na Akwai abubuwa kamar ba ci gaban ba kamar zuwa yanzu ba. Saboda yanzu muka ɗauka kamar nan da shekara 10 abin da suka yi baya, ƙasa alhamdulillah akwai kwanciyar hankali, akwai kuma 'yan abubuwa wanda kamar dai talaka yake rayuwa, yake samu, yana karatu, yana komi. Amma duka wasu abubuwa wani kamar ci gaba na ƙasa, a ce arziki na ƙasa, wannan sai dai a ce a gan shi da wata ƙasa maƙwabta, amma dai ba lalle ba ne a ce gashi dai akwai shi cikin ƙasa. Sai aka samu kuma lokaci, alhamdulillah, nan kamar da nake gawa nan da shekara 7, 8 haka, aka ce kuma gashi mun fara samun abubuwan nan wanda muke gani ko da muke ji abin ga a ƙasashe wanda suke maƙwabtaka da mu. Amma bancin wannan, muna ɗauka muka kuma nan da shekara 20, 30 baya wanda suka gabata, Nijar kowa santa a cikin duniya, kowa santa ta shahara da arzikin ƙasa wanda aka fa sani da shi ne uranium. Wannan kowa san shi da shi. Wannan abu ne wanda mu ma za mu ce ko da muka tashi mun isko shi, akwai shi. Kuma alhamdulillah dai, tunda dai ƙasa ta same shi, kuma dai ƙasa ana iya cewa tana amfanuwa akan abun kamar cikin 60 cikin 100.
To yanzu abin da za mu so mu sani, kamar daga lokacin da Nijar ta waye gari ta karɓi 'yancin kanta daga misali ita Ƙasan Faransa kenan.
ƙasar Faransa.
A lokacin da har Nijar ta samu uranium, shin akwai wani gudunmuwa da samun hakan ya ba tattalin arzikin ƙasa wanda za a ce yau waɗanda za su taso a Nijar, idan aka ba su tarihi za su bugi ƙirji su ce wannan sanadin tattalin ko kuma arzikin ƙasa ne har aka samar mana da abu kaza haka haka?
To wallahi shi dai ina iya cewa saboda kamar yadda na gaya ma, a lokacin Nijar ita kamar uranium kenan shine wanda za a ce ta same shi, wanda kuma za a ce ya shahara a duniya, ko a ce a kasuwar duniya ma, ta harkan abin ga a ce na tattalin arziki. To gaskiya yanzu ana iya cewa Nijar ta samu wani abin da take alfahari da shi. Kamar ni yanzu ni matsayina na ɗan Nijar a yau zan iya alfahari da wannan abun. Kamar a ce yanzu ƙasata, a ce ƙasar Nijar tana daga cikin wa'anda ƙasashe wanda suke yawan fidda uranium a kan shi. Kenan wanga nake gani wanga abu ne na farko wanda duk wani ɗan ƙasa ya kamata ya fara la'akari, zai abin ga alfahari da wannan abun. Kenan ya ce ƙasar tana cikin ƙasashe wanda suke da wanga abin ga uranium. Kenan wannan shine abu na farko. Sai abu na biyu, shi wanga uranium kin kamar menene ya muka samu mu 'yan Nijar akan shi? Mun samu an mumu wasu abubuwa na gudunmuwa kamar wani gine-gine, wasu na bunƙasa ƙasashe.
na
Wannan za mu iya dibo wannan mu ce an samu an mumu shi. To yanzu kayan mu ce an samu an yi mu wannan abun, akwai wani abu na farko wanda ya kamata mu diba. Sai mu diba mu gani bancin uranium kin, muna da wani abu, muna da wani babban kamar wani arziki na ƙasa, kamar alhamdulillah muna da gawayi. Muna da zinariya.
Yanzu kafin mu je ga gawayi da zinariya, kuma ma har da petrol wanda ta same shi a baya-bayan nan, shi ma za mu shiga cikin maudu'in. Yanzu zan je kai tsaye, zan so in tsallaka kai tsaye ga Malam Zakariya. Malam Zakariya, kamar inda kasancewanka ɗan Kamaru kuma haifaffen Kamaru, tun tasowanka na san ka riski gwamnatin wannan Paul Biya ne ko? Wato wanda baka riski mulkin shi Ahmadu Ahidjo ba, wanda ya kusan in ce ya gabatar da mulkin shi tun alif na 1966 kenan, wanda shi kuma shi Paul Biya ya karɓi shi mulki a hannun Ahmad Ahidjo tun daga kamar misali za mu ce shekara ta 1982 kenan, wanda har zuwa yau shine akan mulki. Shin daga lokacin zuwa wannan, wani irin nasarori ne ko kuma tattalin arziki ne da za mu iya cewa Kamaru ta samu wanda take tunƙaho da shi tun daga wannan lokacin zuwa yanzu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Ubangiji da ya ba mu lafiya ya kuma ainihin haɗa mu a wannan gidan talabijin mai da tarin albarka. A gaskiya Kamaru, ban san yadda zan iya kwatanta maka arzikin ƙasan Kamaru ba, domin gari ne da Allah ya wato albarkaci ƙasan Kamaru. Tun a zamanin da A gaskiya ba na nan, ban rayu a lokacin shi marigayi Ahidjo ba, amma an ɗan ba mu tarihi da abubuwan da ya dinga wucewa kaɗan. To amma yanzu muna lokacin mai ƙasa Paul Biya ne, mai girma Paul Biya. Da wallahi a gaskiya mai ƙasa yana iya ƙoƙarin shi
ta gurin ganin ya bunƙasa
na wajen ya ga cewan Kamaru na ci gaba. To amma mutane su saka a kansu, tafiyar da ƙasa ba kamar a ɗauki kara tsafi ba ne, yadda muke faɗa, bâton magique. Wato a dangwala haka ko a dangwala haka, shi hanya ya fito ko abu kaza ya fito, a'a.
Wato abu ne wanda yake buƙatan a bi shi a hankali. Yawwa. Kuma mataki zuwa mataki.
Mataki zuwa mataki. Na'am. To daga mulkin shi ainihin mai ƙasanmu tun
Shi Ahmad Ahidjo kenan?
A'a.
Zuwa shi wannan Paul Biya.
Mai ƙasa Paul Biya nake nufi. Tun daga 1982 har ranar ta yau. A gaskiya mun samu ci gaba daban-daban ba ƙarami ba. Wallahi. Domin daga ciki akwai abin da muke kira barrage na Memve'ele da wato ainihin ake
Wannan da Faransanci kenan ko?
Wato na electricity.
Ɓangaren abin da ya shafi wutar lantarki.
Na wutar lantarki, electricity da ake ƙoƙari. Akwai kaman Port Kribi da aka buɗe kwanakin baya da ake ta wato ainihin ƙoƙari da abubuwa suna da
Kamar shi ainihin wato guri kamar a ce ko matattara inda aka buɗe ta gurin da zai samar da wutar lantarki kenan.
Lantarki gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya, bai ƙasa gaba
ɗaya. Duk wannan to. Da kuma dai abubuwa da yawa kamar gidan da aka yi ta kusa da anguwan Hausawa, wato ina nufi Briqueterie, Palais des Sports. Akwai dai su ci gaba da yawa, don muka ce za mu zauna lissafawa yana da yawa. To shi na ba ko a nan gaba idan akwai tambayoyi.
Na'am, to Malam Muhammad Ibn Muhammad Awal, a kasancewan Kamaru ƙasa ce, ko in ce ƙasa ce wadda ta samu shugabanni wanda suka daɗe, kusan a nahiyar Afirka dai tana ɗaya daga cikin ƙasa wanda shugabanninsu suka daɗe a mulki haka. To shi za ka samu dole idan ya zama shugaba yana mulki, za ka samu wani lokaci ana tuntuɓe, wani lokaci kuma a miƙe.
Haka yake.
To amma idan muka kalli kamar ta fuskan irin wani misali tangarɗa ko kuma tuntuɓe da tattalin arzikin ƙasa ta samu daga lokacin shi hawan wannan shi Paul Biya kenan, tun daga shi 1982 kenan zuwa yanzu, wani irin karo ne ko kuma wani ɗan tarnaƙi aka samu ta ɓangaren tattalin arziki?
Alhamdulillah, muna gode ma Allah da ya ba mu dama da ikon saduwa wannan gidan talabijin saboda mu bayyana game da matsalar tattalin arzikin Kamaru. Na'am, kamar da muka sani, shugaba ƙasa Paul Biya ya ɗauki mulki tun 1982 har zuwa ta yau yana ci gaba da mulki. Kuma 'yan Kamaru ne suke zaɓen shi, saboda demokrasiya ake a Kamaru. Saboda yanayin mulkinsa ne yake burge wasu kuma ake ci gaba da zaɓen shi. Kamar in muka duba lokacin kafin ya ɗauki mulki da shekara 2 a baya, wato 1980, wato Kamaru ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da suka ci gaba sosai game da maganar tattalin arziki.
Arzikin ƙasa.
Saboda Kamaru lokacin kamar gurin noma, gurin noma da Kamaru ta kasance tana noma kan banana da koko da tumba, wato abubuwa da dama, har zuwa shekara 5 bayan ya ɗauki mulki da shekara 3, wato an samu ci gaba akan tattalin arzikin Kamaru. To yadda muka sani, komai dama akwai tangarɗe, akwai kuma tashi. To daidai wannan lokacin da ya samu wannan ci gaba har zuwa shekara 1985, wato bayan shekara 3 da mulkinsa, an samu ci gaba sosai game da tattalin ƙasa. To bayan wannan lokacin ne aka ɗan samu, kuma abin da ya sa aka samu wannan matsalan, Game da saukan abubuwan da suka yi akan kasuwa ne. Game da saukan abubuwan da suka yi akan kasuwa, amma har a ta yau, wato Kamaru na ɗaya daga cikin wanda suke producing, wato suke fitar da kayan abubuwa da yawa game da
Kayayyakin more rayuwa kenan.
Yauwa, more rayuwa.
Na al'amuran yau da kullum.
Yau da kullum, masha Allah. Suna ɗaya daga cikin a Afirka wanda suke tallafa wasu ƙasashe, misali kamar a Europe ma, kamar Italiya da Faransa, wato ƙasashe dai da dama.
Wato duka waɗannan ƙasashen yanzu da ka lissafo, kamar Italiya da Faransa, su ma suna amfana da su abubuwan da shi kanshi Kamaru take fitarwa
take fitarwa, kamar banana. Kamar banana ana su Ayaba, na'am.
irin su ayaba kenan.
Ana fitar da ayaba zuwa ƙasashe kamar Faransa da Italiya. Na'am.
Shi ma yana ɗaya daga cikin hanya da ke kawo
kuɗi sosai, tattalin arziki a Kamaru.
To bari in koma kan shi Malam Abdulaziz kenan. Malam Abdulaziz, ka fara magana akan waɗansu daga cikin abubuwa da ita Nijar kenan ta samu ta ɓangaren a ce kamar coal kenan, da kusan baya-baya za mu iya kiran petrol da ta samu. To daga lokacin da ta samu, shin wani irin huɓɓasa shugabanni suka yi a wannan lokacin ganin cewa mutanen ƙasa sun amfana da irin wannan, don ganin sun bunƙasa ƙasan tare da mutanen ƙasa?
Gaskiya ana iya cewa shi tun daga lokaci da shi shugaban wanda shi ne ya yi sanadiyar samun shi, a ce shugaba Tandja Mamadou.
Tandja Mamadou.
Eh, tunda ai shi lokacin shi shine za a ce ya samu da shi. To tun kan ya samu da shi ma kenan, shi gurin shi ba wai kan shi ba ne yi wa shi. La la la, ya yi shi ne saboda ɗan talakan Nijar ya amfani da abun, ya ji daɗi da abun. Kenan abun komi ya zo mu da sauƙi. Tunda a lokacin aka diba kamar Nijar tana yawan samun mai a ce daga makwabciyarta Nigeria.
Nigeria.
Amma tun da ya samu da abun, sai abun ya zamto tun kan abun ya faru, duka talaka ko in ce mu ma muna cikin muna jin daɗi, ai gashi abu zai faru nan da lokaci kaɗan kamar yadda shi alƙawarin abun zai yi, kuma har muka zo muka ga abun. Kenan wannan ɓangaren muna iya cewa shi a matsayin shi wanda ya zo
ya jajirce
ya jajirce, ya zo ya yi abin ga ya zo ya nemi shugabancin ƙasa a gaban talaka, ya nuna zai musu aiki. Ya nuna zai musu aiki, kuma ya zo ya yi musu abun. Kenan wanga kaman abun alfahari ne da shi kan shi da kuma shi talaka. To har ya kai lokacin da aka ce abun gashi an same shi, har ya kai kuma lokacin nan hali na siyasa ya zo, lokacin shi ya wuce, wani ya zo.
Shi wannan Muhammad Yusuf kenan.
Eh, to ai kayin Muhammadu Yusufu kuma akwai iko na soja wanda aka yi kenan, inda kai baka
Shi za mu so mu taɓa ɗan ɓangaren siyasa kaɗan. A kaman bayan lokacin da duk da irin yanzu ƙoƙarin da shi ka faɗa na shi Tandja Mamadou da ya yi akan ƙoƙarin ganin ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Nijar. To amma bayan saukansa ya fuskanci ƙalubale da dama ta ɓangaren shi wanda ya karɓi mulki a hannunsa kenan, shi kaman za a ce Muhammad Yusuf, wanda ake tuhumansa da waɗansu abubuwa da dama, wanda har ta kai ana musayan yamu da sauransu. Me za ka iya cewa ko kuma me za ka iya ƙara mana bayani akan wannan?
Kois abubuwan da zan iya cewa dai a matsayina ɗan ƙasa, kuma dai wanda abin ya faru gabana, kamar in ce ya faru a lokacina, iya bakin abin da zan iya cewa ƙwarai shi Tandja Mamadou lokacin da ya sabka, ko in ce lokacin da aka sabke shi, mutum ne wanda ya kasance ana iya cewa kamar 80% wanda talakawa suna bayan shi, suna bayan shi 100%, kamar da ayyukan da yake yi da abubuwan da yake da niyya na aikatawa nan gaba. To ana cikin wannan ne sai ya zo shi lokacin shi ya zo ida kenan, ko in ce lokacin shi ya zo ya abin ga na mulki Ya ƙare.
ya ƙare.
Wanda ya zo daga baya, shi Muhammadu Issoufou wanda kuke cewa shugaban ƙasa na Wanda yake ci a yanzu.
wanda yake ci a yanzu. Wanda ya karɓa tun daga misali lokacin da ya karɓa tun daga misali za mu iya cewa a shekara ta 2011 kenan.
Da 11 ba.
Na'am, har zuwa yanzu.
Har zuwa yanzu yana nan. Aha. Shi muka diba kamar shi lokacin da ya zo ta, lokacin da ya shigo Ya samu abin ga kujerar shi ta shugabanci. A lokacin nan Nijar ana iya cewa kamar talakawan Nijar ana iya cewa sun kashi wajen kashi biyu. Akwai wanda su suna bayan wancan Tanja Mamadu, kuma akwai wanda suke bayan shi.
shi Tanja Mamadu.
Kenan sai zamana kuma yanzu abin da sai zamana tunda an samu abin ga saɓani tsakanin talaka da talaka, ko in ce tsakanin su, kenan dole sai an yi samun jita-jita tsakanin talaka.
To Yanzu kamar lokacin da shi Muhammadu Isufu ya karɓa, shin ya ɗora ne akan himma da huɓɓasa da shi Tanja Mamadu ya yi, ko a'a shi ya fito da shi ma nashi wata hanyar ne daban?
To ina iya ce ma kamar duka kamar ma tsari na Niger, ba ma a ce ba, in aka kuma baya bincin wa'annan shi kayan Tanja yanzu, kowanne yana ƙoƙarin in ya zo ne sai diba ga wani tsari ne wanda ya bari baya yake kan shi, sai ƙoƙari shi ma ya ƙara, zai ƙoƙarin ya gina wannan wanda yake, inda ya ga abu ne na ƙwarai wanda talaka zai amfani da shi, shi ma sai ƙoƙari ya kawo nashi yayi.
Tunda ma'ana ba yana rusa na wannan
La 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 la, bai rusa.
Zai ɗora ne
Zai ƙoƙari ya ɗora ne, in ya ɗora ya yi da wannan wanda kayan ya zo wajen kujerar shi ya abin ga ya ɗora, shi ma sai in ya gama wannan sai ƙoƙari shi ma ya ƙara nashi.
Na'am. Wannan shine wato sakamakon da ya sa har aka kawo nasarar irin wannan lokacin
kenan. Aka kawo ga lokacin, aha, tunda yanzu muka diba cikin abubuwan da shi Tanja Mamadu ya bari, kamar irin su mai da shi ne ya fara sawa a tono shi, amma shi ba gaban shi aka fiddo shi ba, har zuwa yanzu abubuwa yana yi da wasu irin hanyoyi da wasu abubuwa.
Yanzu kafin mu shiga cikin kai tsaye abin da ya shafi man fetur, duk da yake shi matsalan misali man fetur shi ma an ta koke haka, kusan waɗansu sun ta koken rabin kuɗin da ake kwasa a tafi da shi can a je a tace a dawo, kusan rabin kuɗin yana shiga ne a can su wanda suke abin nan. To yanzu na ga kama akwai tsari da suka ɓullo da shi, suna so ya zama ya dawo kusa, domin wannan hasaran kuɗin da suke su rage. Kafin mu shiga cikin wannan, zan so in koma gurin shi Malam Zakariya. Malam Zakariya, to idan muka ƙara duba da irin shi mu ce siyasar Kamaru, duk da yake tun daga wannan lokacin da shi Ahmad Ahidjo ya hau kuma ya yi abubuwa da yawa na nasarori da kuma abin da har yanzu 'yan Kamaru sukan yi san barka a kai. Shi kuma wannan Paul Biya ya karɓa, shi ma har yanzu gashi nan ana fahari da shi, kamar inda kuma yanzu alhamdulillah kuke yabansa da sauransu. To baka tunanin akwai wani irin tarnaƙi da yake samu ko cin karo ta ɓangaren siyasa ko irin 'yan adawa ta ɓangaren waɗansu aikace-aikace nashi?
Eh to, a asalin dama rayuwa haka ne. Ba za ka iya rayuwa ka ce za ka yi rayuwa 100 bisa ga 100 hakan nan ka wuce ba, dole za ka samu tangarɗa. Wani lokaci yana da kyau, taratin wa taratin, wani lokacin da kyau, wani lokacin ba kyau. Amma a gaskiya ƙoƙarin da mai ƙasa Paul Biya yake yi, to ainihin asali ma lokacin zamanin Ahidjo, mai ƙasa Paul Biya shine premier minister shi. Wato ina son nuna maka Ina son nuna maka cewa tsohon aikin da mai ƙasa Paul Biya ya yi tare da Ahidjo yanzu a kai yake tafiya.
Ka ce tare suka yi ma mulkin a wannan lokacin. Ba ma'ana bai samu canji ko saɓanin ra'ayi ba.
Bai samu saɓanin ra'ayi ba, wato ai samun tattalin arzikin ƙasan da aka yi ba wai nasu ne su duka, tare suka tafi suka yi aiki har Kamaru ta zo inda take a ranar ta yau hakan nan.
Na'am. To amma idan muka yi duba da kuma wani ɓangare, bara za a rasa waɗansu wanda suke kwaɗayin ganin su ma sun hau wannan mulkin, domin ƙilan su ma suna da wani gudunmawa da za su iya ba wa ƙasa. Shin ta wani hanya za su iya bayyana kwaɗayinsu da wannan mulkin, kasancewan da yawa za ka samu kusan za mu iya cewa siyasan Kamaru siyasa ce wanda take a dunƙule, ba kai tsaye duk ɗan Kamaru ke iya fitowa yi magana akan siyasan Kamaru ba?
A'a, Kamaru ƙasa ne da akwai abin da ake kira demokrasi. Wato kowa a yanzu ma zaɓe ya kusa. Ina gani wata mai zuwa ne zaɓe, idan Allah ya kai rai da lafiya. To idan ka duba za ka gani akwai 'yan adawa guda takwas da suke nan. Da shi mai ƙasanmu, mai Paul Biya, shi ne na tara.
Wannan shine yake nuna cewa wato ba wai siyasa ba ne da yake nan a dunkule, siyasa ne da yake nan a bayyane. Akwai jaridu da suke zuwa su bayyana filla-filla. Yau idan gashi duniya ya ci gaba, idan kana so za ka shiga cikin intanet, za ka duba ka gani, a nuna maka ga sunan su 'yan adawa, su ga wajensu, ga shi kuma mai ƙasa Paul Biya.
Na'am, to Malam Muhammad Awal, duk da na zo kanka, zan so in jefo maka tambaya ta ɓangaren abin da ya shafi shi kan shi, kaman bayani da shi Malam Zakariya yi akan ɓangaren jam'iyyun adawa. To na so in maka wani tambaya, to kuma gashi za mu tafi hutun rabin lokaci. A masu kallon mu, kada ku gaji da mu, insha Allahu wannan shiri shiri naku ne kuma don ku aka yi, kuma ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu ƙayatarwa game da faɗakarwa, musamman akan siyasan Afirka. A kasancewan baƙin nawa suna tare da ni, kuma baƙin ku ne, kuma insha Allahu duka tsaraban da suka ƙunso ba za mu tashi gurin nan ba, za su zazzage muku, za ku ji su da kunnuwanku kuma za ku gani da idanunku. Don haka za mu so mu tafi hutun rabin lokaci domin kuma ku ɗan warwasa idanunku.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To madalla masu kallonmu, da fatan kun ji daɗin wannan saƙo kuma kun warwasa idanunku. To yanzu ba da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu koma gurin manyan baƙinmu domin mu ji irin tsaraban da suka kawo mana don su ci gaba da ƙarƙare mana a wannan fili. Amma idan kafin mu shiga ko in koma kan baƙin nawa kai tsaye, kamar inda idan ba ku mance ba, za ku iya samun mu a ta ɓangarori kamar haka, ma'ana ta YouTube tare da shi ainihin Facebook kenan. Za ku iya sannan kamo mu ta ɓangaren abin da ya shafi Instagram. Duka waɗannan insha Allah in dai kuna tare da mu, duk za ku kasance tare da mu a waɗannan ɓangarorin. To yanzu kai tsaye bari in koma gurin baƙin nawa. Akramakallahu Malam Muhammad, Kamar inda ya yi mana bayani akan waɗansu irin jam'iyyoyin adawa kamar su takwas kenan, wanda suke su ma suna kwaɗayin wannan mulki da sauransu, wanda shi kuma shi mai girma shugaban ƙasa Paul Biya kenan shi ya zama shi ne na tara a cikinsu. A kasancewan a irin nazari ko misali tunani, shin wa'innan guda takwas ɗin akwai wani rawa da kake ganin za su iya takawa bisa irin aikin da 'yan ƙasa suke yabawa na shi wannan shugaba da ya yi?
Na'am. To abin da dai za a ce, tunda dai sun fito sun bayyana su ma suna so su zama shugabannin ƙasa, wato su kada shi shugaba, tunda shi ma ya fito. Kuma game da ayyukan da yake, to ba sai an riga an san shi, an san ayyukansa. To yana da ɗan gaba a kansu, saboda su ba san su ba tukun, ba san ayyukansu ba, sai dai a takardu da bayanun da suke fitowa suke ma jama'a. Amma shi an riga an san shi, an riga an san yanayin shugabancinsa.
Wato kamun ludayinsa.
Na'am, kamun ludayinsa, an riga an san yadda yanayin shugabancinsa da kamun ludayinsa. Amma su kuma sai dai a bayanan da suka yi. Amma zan ce tun da shi ya fara wasu ayyuka, kamar misali yanzu duk wanda ya bar Kamaru kamar shekara 3 ko 4 da ya wuce baya, in ya tafi Kamaru yanzu gaskiya zai ga abin mamaki sosai. Saboda ni ma baran manta ba, shekaru na zo na shekara 3 a Sudan, da na koma Kamaru, wato sai da na ga abubuwa sai ni ma na yi mamakin cewa a Kamaru nake. Wato ya fara ayyuka, saboda shi lokacin da ya ɗauki mulki ya fara ce mana wato yana da su manufofi, manyan manufofi. Ya ce to yanzu lokacin manyan manufofi ne. Da ya gama lokacinsa na manyan manufofi, wato ya yi manufofinsa, shi ya zo kuma ya fara yanzu shi fara aiki. Wato
ma'ana shi ainihin manufofin da suka biyo baya, sai kuma aiki da manufofin suka biyo baya.
Suka fara biyowa baya. To ni gani nake cewa in yanzu aka katse wannan ayyukan, kowa in ya zo ya fara ɗaukan mulki,
za a iya samun tangarɗa ko kuma karo da wancan aikin nasa.
Yawwa, saboda kamar misalin da na fara baku, lokacin da Paul Biya ya ɗauki mulki da shekara 1982, kafin wannan lokacin za ku ga cewa tattalin arzikin Kamaru ta fara Ɗaukaka sosai, har zuwa a mulkin sa shekara 3 tana ɗaukaka.
ɗaukaka.
Amma bayan wannan shi aka samu tangarɗa, saboda in ya zo dole shi ma zai ce bari ya fara karantar wannan abubuwan, takardun da suka wuce baya, ya fara ganin menene bai yi ba, menene bai tafi da siyasansa ba, ya sa a gefe. To daidai wannan lokacin za a iya samun tangarɗa.
To idan muka yi game da wani duba game da irin, ko in ce siyasa na Afirka gaba ɗaya, za ka samu da yawa waɗansu ƙasashe daga cikin ƙasashen Afirka, musamman rainon Faransa, ma'ana akan yaye su ne kamar a ce uwa ta yaye 'ya'yanta amma kuma ba ta gama sakin su gaba ɗaya ba. To baka tunanin shi ma irin wannan kamar riƙon talala da aka yi ba a gama sakin su gaba ɗaya ba, shi ma ya kawo karo game da tangarɗan tattalin arzikin ƙasan Kamaru?
Tabbas, wannan kam za a iya ce ta kawo tangarɗa sosai, saboda kamar da kowa ya sani, mafi yawan ƙasashen Afirka sun ɗauki 'yanci ne shekara 1960 ko 61 da 60 dai zuwa dai 60. Kamar Kamaru, farkon January ta ɗauki 'yancinta da shekara 1960. To wannan 'yancin wasu na kiran shi 'yancin siyasa ne wannan.
'Yancin siyasa.
'Yancin siyasa, wato ƙasashen Turai yanzu ba su da mulki a kanku. Amma abin da ya shafi 'yancin kuma tattalin ƙasa fa, to har yanzu lokacin a kai ba.
ba su tsame hannunsu
Su tsame hannunsu gaba ɗaya ba. Kamar lokaci baran manta ba, akwai wani yarjejeniya da shugaba marigayi Ahmadu Ahidjo ya yi dama da ƙasan Faransa. Wato wannan yarjejeniyar da suka yi, duk abin da ya shafi tattalin ƙasan Kamaru, to Faransa na da magana kai.
Ma'ana tana da ɗan wani na cewa
a kai. Amma wannan yarjejeniyar ta zo ta ƙare. Da ta zo ta ƙare kuma shi shugaba Paul Biya kuma to shi bai jaddada wannan ba. To wannan na ɗaya daga cikin siyasan san da ya kawo mai ci gaba ma ƙasashen Kamaru. Shi yasa za ku ga yau shugaba yana da damar ya tafi China, ya tafi Russia, ya tafi duk inda zai tafi ya
Ya ƙulla alaƙa da su.
Da Kamaru da wannan sauraron ƙasan. Kamar yanzu da muke ma magana, shugaban ƙasa yana ƙasan China game da maganar tattalin arzikin Amma da ba su da wannan 'yancin.
Tattalin arziki, na'am. Na'am. To yanzu bari in koma kan shi Malam Abdulaziz. Muna magana a kan shi yanzu mun dawo kamar misali a kan maganan shi mulkin shi Muhammad Isufu. A kasancewan Muhammad Isufu ya ɗora daga cikin aikace-aikacen da shi Tanja Mamadu ya bari kenan, wanda daga cikin aikinsa yanzu wanda ya sa a gaba kuma shine muhimmin aiki wanda duk ɗan Kamaru yanzu yana murna da shi kuma yana bugan ƙirji, kasancewan ma'ana dukkan wani damuwa ko kuma wani matsaloli irin na abu ta fara ta kawo hanyar da za ta ƙare, shine ma'ana samun wannan man fetur kenan. To shin shi yanzu wani irin huɓɓasa ne ya yi na ganin cewa man fetur ɗin nan ya amfani al'umman ƙasa ko kuma ya zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasa?
Shi kama irin gudunmuwar da za a ce ya ba da, har yanzu ana cewa ya ba da gudunmuwa, saboda kamar yadda aka so talaka ya amfani da man fetur kin nan, talaka har yanzu yana nan yana cin albarkacin shi, yana cin amfanin shi. Amma akwai wani abu wanda ya kamata mu mu yi la'akari da shi. Kamar yau man fetur kin nan har yanzu bai kai wasu shekaru na a zo a gani ba da za a ce gashi ya zo ya zama kamar ruwa, kowa na iya sha.
da za a ce
Tunda yanzu duk ƙasashen duniya, ko a ce ƙasashen Afirka wanda suke da man fetur nan da shekara 20, nan da shekara 30, yanzu idan aka diba tarihinsu, su ma lokacin da abun yake sabo a kansu sun wahala. Kenan abu gani ne nake an zo an samu, tunda muka diba ƙasar China ita ce wadda ta tono mu man fetur kenan ko kama ƙasar China ita ce wadda aka zo aka yi aiki da
ita, ta ɗauki kamar ragaman kuma ta shi tono man fetur.
ragama aikin Na tono man fetur kuma ta yi shi. Kenan sai muke gani yanzu har yanzu akwai wasu abubuwa wanda kamar akwai wani akad, kamar wani ciniki tsakaninmu da China wanda har yanzu bai warware ba, amma insha Allah a kwana a tashi zai warware.
Wato idan na fahimce ka, kasancewar lokacin da Nijar ta tsinci kanta ta samu man fetur kuma ba ta da misali ƙarfin da za ta iya biyan kuɗi a tono mata wannan fetur ɗin, to shine sai ta yi wani yarjejeniya da China kenan domin ta fitar mata da wannan, daga baya kuma sai su zo ko a ba ni gishiri in baka manda.
To.
Wannan shine misali za mu iya cewa dalilin da ya sa har yanzu 'yan Nijar ba su fara cin moriyan wannan
abin da ke. Amma duk da wannan, alhamdulillah, an ci more shi, tunda kamar yanzu wanda magana da na taɓa yi ma ta ɗazun ga nike nuna ma, kamar yau in aka ce gashi ƙasar ka tana da wani abu, shi ma wanga abu ne na farko wanda ya kamata ya yi la'akari da shi.
na fahari wanda
Kenan kuma sai kai abun nan gashi kana ganin shi, ko da a ce dai abun nan bayan yana zuwa ba kai yanda ke son shi ba, kamar yanda a ce kamar farashin shi yanda yake a ce ba ka iyawa, ko a ce tunda zan muka diba kullum akwai wani abu wanda ɗan Nijar yake faɗi ko abin da mu muke faɗi, mu ce muka diba ai lokacin da ban mu da man fetur, lokacin da muke saye hannun Najeriya, ai yayi sauƙi kan zuwa yanzu. To ai kuma wannan abun da talaka zai yi la'akari, lokacin da muke sayan shi hannun Najeriya ana so shi ne. Kenan aka so shi, duka abin da za a fidda cikin shi, kamar harkar transit da wasu abubuwa, duka ba wani abu ba ne. To yanzu wanga abun namu ne, ba da wata ƙasa ake ɗauko shi, daga nan ake ɗauko shi. Kuma abun nan kowa ya yi imani yau Nijar wai ba kuɗin ta ba ne ta zo ta fidda, aka zo aka gina mata kamfani na abin ga na man fetur ba. Wata ƙasa ce aka zo aka yi yarjejeniya da ita, suka zo suka yi shi. Kuma su shugabannin sun nuna akwai lokaci, wanga lokaci ne aka zo aka yi. Tun da ka diba shi wanda ya abin shi ya fito shi, ba lalle ba ne in shi zai tsaya, ba lalle ba ne kamar in kamar Allah zai iya barin shi da ran shi da lafiya har lokacin da zai zo talakan Nijar ya zo ya abin. Kamar wanga aiki ne kana yi saboda baya.
To yanzu abin da za mu so mu sani, daga lokacin da shi man fetur ɗin aka so mu haƙo shi, shin ta yanke cinikayya ne da ita ƙasar da makwabciyanta, wato Najeriya kenan, ta ci gaba da amfani da na gida, ko a'a ta ci gaba da siyan kamar inda ta saba tana siye daga ƙasan makwabciyanta?
To gaskiya wannan abu ne wanda yana da wahala. Tunda menene wahalar shi? In muka diba yanzu, kamar in ka diba irin ƙasashen Nijar, kamar wanda suke kusa da Najeriya, Kamar irin su Maraɗi, su Zinder, abin da ya shafi can wajejen su Diffa. Duka mutane wanda suna da iyaka da Nigeria. Duk yanda gwamnati zai ce ya hana, tunda zan muka dawo kamar ɓangaren a hukumance, gwamnati ba zai so ba a ce gashi abu ƙasar ku kuna zuwa ta ƙasa kuna sowa, saboda ku naku ana buƙatar shi ne, ana so ya shiga da kyawu, ku yi amfani da shi, ko an samu an zo.
Wato a taƙaice, idan na fahimce ka, daga lokacin da ita gwamnati ta samu man fetur, ta daina siya cinikayya a gwamnatance, amma sauran 'yan ƙasa suna siye, kasancewan suna da maƙwabtaka da Najeriya, suna siyowa don amfanin kansu.
Don amfanin kansu.
Na fahimce ka. To sannan idan muka ƙara la'akari da wani abu, ko shin kana da misali masaniya game da yarjejeniya da shi Muhammad Yusufu da yake yi na kasancewan zai koma ya karkata alakan shi game da Najeriya ta gurin tace man fetur da abin nan? Shin me za ka iya gaya mana akan haka?
To wannan abin da zan iya faɗi, na farko ni dai a matsayina in ce ɗan Nijar, na farko ni ma zan ƙara yin wani alfahari ne. Yau a ce ƙasa ta gashi, tunda yanzu aka diba yanzu ƙasar da ita take so kamar nan gaba a bata mai ko take buƙata a bata shi, in muka diba ƙasa ce wadda a duniya kowa santa wajen man fetur. Ƙasa Najeriya kenan, kowa ya santa, ba ma a ce ba ma Afirka ba, a duniya. Amma sai kai kuma ga wata ƙasa wadda ita duka kwanakin gani ta tono man fetur, amma kuma ga ƙasar gashi tana buƙata ko tana guri ko tana fatan ta ɗarma alaƙa da ita ta ɓangaren harkar man fetur. Kenan ni wannan abu nake gani gaskiya abu ne wanda na farko alfahari zan yi. Kuma na biyu, su can muka diba ɓangaren Najeriya, su ma ana cewa kamar shugaban ƙasa mai ci na yanzu Muhammadu Buhari, shi ma ya yi dogon tunani wanda yanzu ban iya magana a kan shi, ban san irin tunanin da ya yi ba.
Wato a taƙaice dai, idan na fahimci, kana nufin ka ce shi ma wannan babban nasara ne na kusan zai ƙara ƙarfafa alaƙa kuma zai ƙara bunƙasa tattalin arzikin Nijar ta hanyar wanda idan aka duba can dogon hanya da aka bi na gurin tacewa a dawo da shi, kuɗi da yawa yana abu, amma sakamakon ƙasa ce na makwabta, zai zama akwai sauƙi, kuma hakan zai taimaka gurin bunƙasa tattalin arziki. To bari in koma gurin Malam Zakariya. Malam Zakariya, idan muka ƙara komawa ɓangaren Kamaru, kamar inda Malam Muhammad ya wani ɗan shigo da wani bayani kamar cewa da yi za ka samu a wancan lokacin shi Ahmad Ahidjo irin kamar wani yarjejeniya da ya yi da ƙasan Faransa kafin a ba su kamar 'yancin kai kenan, ta ɓangaren an sake su ta ɓangaren siyasa, amma ba su sake su ta ɓangaren tattalin arziki ba. Shi kuma wannan shugaba mai girma kuma mai ci da yake kai ya ƙoƙarin saɓa ma wannan. Shin ya yi ƙoƙari ne ko ya saɓa ma wannan tsarin gaba ɗaya? Domin idan muka tsaya muka lura a can baya, wannan shi kan shi ba ni gishiri in baka manda, ko kuma ta fannin tattalin arziki da ba su saki hannu gaba ɗaya ba, wannan shi ma baka tunanin ya kawo ma Kamaru tarnaƙi gurin wawuran kuɗin ƙasa zuwa Faransa?
To a asali dama wannan yarjejeniya da Kamaru ta yi da Faransa tun a zamanin Ahidjo, wannan haka ne. To ba Kamaru ba ne ita kaɗai, za ka ga yawancin ƙasashen Afirka da suke nan Renon Faransa.
renon Faransa.
Haka abin yake kasancewa. To amma ka san siyasa da kuma idan aka ce wayannan su suka goya ka, ba haka za ka zo ka ce za ka fita subul, a'a, ba haka Ba gaba ɗaya za ka zo ka fita ba.
gaba ɗaya.
Shi ake kira siyasa. Wato ana yin shi ne a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Kun ka san ɗan adam na da garaje. Za ka gani a lokacin da shi mai ƙasa Paul Biya yana ƙoƙarin ganin cewa yaya za a yi a ci gaba ko yaya za a yi a samu wato ainihin alaƙa da wannan ƙasa ko wancan ƙasa ko wancan ƙasa, za ka ga mutane ba su da haƙuri, a ce kaza, a ce kaza. To dama idan kana mulki, wannan dama ba zai iya Ba zai iya fashi ba. Za ka yi ta samu, yadda muke faɗa da Faransa, les hauts et les bas. Wato za ka samu yau yana nan haka, gobe yana nan haka. To amma mu mun yadda da cewa yadda siyasar mai ƙasa, wato ainihin Paul Biya, yake tafiya a hankali hankali, idan Allah ya so ya yadda abin zai yi kyau, har in Allah ya yarda, Allah ya taimake mu kuma abin ya daɗa fin hakan nan.
Na'am. Malam Muhammad, kamar inda shi Malam Zakariya ya yi bayani akan irin nasarori da shi wannan shugaba ya samu ta gurin bai bi irin waɗansu hanyoyi wanda a can baya shi wancan shugaba da ya gabata ya bi ba, ya ƙoƙarin saɓawa, duk da yake sun yi mulki tare a wancan lokacin. To amma shi yanzu da yake kaman ƙarfi na iko na hannunsa, ya saɓa ma wancan lokacin. To baka tunanin wannan yana da alaƙa da ƙarfi yanzu da ya samu misali, ko kuma in ce ƙwarin gwiwa da ya samu ta yanzu ganin cewa ƙungiyar Afirka ta miƙe tsaye ganin ta farfaɗo da nahiyar Afirka, wannan shi ya sa ya hoɓɓasa ya ga cewa shi ma yanzu zai tsaya ya jajirce gurin ganin ya kauce ma dukkan irin wancan sharaɗin na baya, ya koma domin shi ma ya gina ƙasansa da al'ummansa?
Na'am. Alal haƙiƙa dai yanzu yawancin ƙasashen Afirka burinsu su ga sun tsaya da ƙafafunsu ne. Saboda a baya dama an samu wannan matsalan mafi girma kuma ƙasashen da Faransa ta rene su, saboda akwai abin da suke kira Françafrique, relation da suke kira Françafrique. Yawancin ƙasashe kamar ƙasashe kusan 17 ne suke amfani da
abin nan sefa na Faransa.
To wannan ƙasashe 17 in za ka ga cewa in ka bibiye wannan ƙasashen, za ka ga ci gabansu game da tattalin arziki ya ɗan
ya ragu, ya ja baya.
Ja baya kaɗan. Saboda me? Saboda ba su samu dama wannan 'yancin ba. Amma alhamdulillah yanzu ana samun wannan mafi akasi kuma game da zuwa wannan shugaban ƙasan Faransa. Saboda shi kowane fitowan shi, in ya fito yana magana, za ku ga yana cewa shi baya cikin wannan alakan da ake kira Françafrique. Kada kullum ku dinga cewa Faransa ne ta hana ku kaza, Faransa ne ta hana ku kaza. Kuma ku tashi ku yi
Ku yi naku
aikin in. Kullum za ku ga kuna kuka ku ce Faransa ne ta hana ku yin kaza, Faransa ne ta hana ku kaza. To ku daina faɗa, kowa ya tashi ya nashi aikin.
To haƙiƙa ka kawo maganganu masu matuƙar fa'ida kuma ka ɗauko gangara, sai dai kuma gashi baka gama gangarewa ba, ga lokaci na hararan mu. Kafin a gurguje, za mu so wani irin gaisuwa ko kuma kira za ka yi ga mutanen Kamaru?
Na'am, abin da zan faɗi wa mutanen Kamaru, kamar da kowa ya sani, yanzu zaɓe na kawo kai, ya gabato, kamar sauran wata 2 ne ko wata 1 a yi zaɓe. To kowa dai ya dawo taitayinsa, mu san cewa zaɓen da za a yi nan, kowa na so ci gaban ƙasa ne.
To Malam Zakariya, wani irin saƙo za ka miƙa ga mutanen Kamaru?
Saƙon da zan miƙa ga mutanen Kamaru shine zamanto cewa mutanen Kamaru kowa wato ainihin ya yi tunani abubuwan da yake faruwa wa yansu ƙasashe.
Kuma ya ga ya shiga taitayinsa,
ya shiga taitayin shi, ya zamanto an haɗu.
An zama ɗaya.
An haɗu, an zama wato ainihin tsintsiya maɗaurinki ɗaya.
Wannan shine abin nufi, abin da ake so. To a gurguje, Malam Abdulaziz, kai kuma wani kira ko za ka yi ga mutanen Nijar?
To wallahi kiran da zan yi shi ne in ce kamar da yadda aka san mutanen Nijar da haƙuri, su ci gaba da yin haƙuri.
Insha Allah.
Su ci gaba, Komi zai zo, komi nasara za ta zo daga baya ba.
nasara zai zo baya. To Allah shi ƙara mana haƙuri gaba ɗaya. To masu kallon mu, kasancewar lokaci ya kawo jiki, kuma aka ce daɗin kallo, ko in ce daɗin abin nan magana ƙarewa, gashi ba mu so abin ya tsaya akan haka ba, to amma lokaci ya yi mana halin nasa, za mu iya haƙuri da irin abin da muka samu ga wa'innan su ainihin gwarazan namu. Sannan kuma kada ku gaji da mu, insha Allahu mako mai zuwa za ku ƙara kasancewa da mu a wannan rana kuma daidai wannan lokaci domin ci gaba da kawo muku irin waɗannan abubuwa masu daɗi kuma da wayar da kai da kuma amfani, musamman ga al'umman Afirka da kuma matasan Afirka, wanda insha Allah zai zama mana abun koyi da sauran Al'umma wanda za su biyo baya. A kasancewa a madadin bakin nawa da kuma ni Mansur Ibrahim da na shirya na gabatar nake cewa da ku mu tara a mako mai zuwa. Assalamu alaikum. Na?